A matsayinka na uba, sau nawa ka taɓa siya wa 'yarka hijabi? Haƙƙin siyan hijabi ya rataya a wuyan waye? Haƙƙin siyan hijabi ya rataya a wuyanka ne kai mahaifi, wato uba. Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin kuma wannan tasha tamu mai albarka. Sunana Zainab Abdullahi. Za a yi ta magana akan cewa sista ta riƙa ƙoƙari wurin sanya cikakken hijabi. Amma abin takaici shine ba za a taɓa tuhumar iyaye maza ba. Shin suna ƙoƙari wajen siya wa iyalan nasu hijabi wanda za su riƙa amfani da shi yau da kullum ba? A matsayinka na uba, haƙƙinka ne ka siya wa matarka da kuma 'ya'yanka hijabi wanda za su lulluɓe jikinsu kamar yadda Allah Ta'ala ya umarta. Amma da yawan iyaye maza ba su suke siyawa iyalan nasu hijabi ba, sai dai ka samu uwa ce ko kuma 'yar ta siya wa kanta da kanta. Ka sani daga lokacin da 'yarka ta kai shekarun taklif, wajibinka ne ka saya mata hijabi da kuma safa da za ta riƙa suturta jikinta, domin hukuncin Allah ya sauka a kanta. Haƙƙin siyan hijabi ba ya rataya ba ne a wuyan uwa ko kuma 'yar da kanta. Wajibinka ne ka siya musu domin kai Allah Ta'ala ya ɗaura ma wannan nauyin. Daga lokacin da ka auro mata, ka sani cewa duk wani haƙƙi nata ya rataya a wuyanka ne. Ci, sha, tufatarwa, hada ilimi ma. Matarka fa kai ka auro, 'ya mace kuma kai ka haifo. Idan baka siya musu hijabi wanda za su lulluɓe jikinsu ba, to wane ne kake tunanin zai siya musu wannan hijabin? Ka sani cewa a matsayinka na uba, daga lokacin da 'yarka ta kai shekara 9, to tabbas tana buƙatar sanya cikakken hijabi da kuma sauran abubuwa wanda take buƙata a matsayinta na 'ya mace. Shin a matsayinka na mahaifi ka taɓa kula da hakan? Ka sani cewa nauyi da kuma ɗawainiyar 'yarka mace ba zai taɓa tashi a kanka ba har sai lokacin da ka aurar da ita. Allah Ta'ala ya dafa wa iyayenmu, sannan kuma ya ba su ikon sauke wannan nauyin wanda ya rataya a wuyansu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.